Tsohon ministan sadarwa a Najeriya, Sheikh Ali Isa Ibrahim Pantami, ya bayyana cewar babban baƙin cikin da ya yi lokacin da yake kan mukaminsa shine yadda ake iya kashe talakawa a Najeriya ko kuma a sace su ba tare da yana da ikon yin wani abu a kai ba. Yana mai bayyana cewar doka bata ba shi damar ya shiga aikin wata ma'aikatar ko aikin wani ba.
Ba abin da yake so samun rai ina gwamnati da ya kai na ga wata matsala talakawa sun shiga ciki, na yi ƙoƙari a magance, ba zai yi kuma bai shafi ɓangare na ba. Misali, ni na kula da ɓangaren sadarwa ne da fasahar zamani. Kana zaune sai ga ko an sace wasu talakawa ko an kashe wasu. Iya abin da za ka yi shine ka kira ministan tsaro ka ba shi shawari. So nakan yi sha'awan ina ma a ce aiki na ya bani daman kar na takaita ana na shiga wani area da ba nawa ba. So mafiya yawa wannan yakan tada hankali.
Sheikh Pantami yana wannan jawabi ne yayin zantawarsa da manema labarai, wanda kafar da VOA suka wallafa ranar 18 ga watan 12 na shekarar 2023, wanda cikin jawabansa ya ƙara da bayyana cewar mutanen da suke ganin ma'abota addini bai kamata su shiga harkokin siyasa ba, to tsantsar jahilci ne ko kuma tsananin son kai ne yasa suke faɗar hakan. Domin kuwa ko addinin Musulunci ya amince da siyasa, yana mai bayyana cewar kalmar siyasa ma ta zo ne a hadisi guda.
Da yawa da suke kyamata, suke ganin kamar masu addini ba za su yi gwamnati ko siyasa ba, gaskiya ko son rai ne ko jahilci ne. Amma in ba haka ba, ita kanta kalmar siyasan Arabic word ne, kuma daga hadisi aka same ta. Ita siyasa ba bahaushiyar kalma ba ce, ita kanta a hadisi ta zo: kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Don haka hadisi ta zo. Babu yadda za a yi a ƙasar mu ta gyaru idan na ƙwarai suna ga wai tsaftan su tafi ƙarfin su shiga cikin harkan jagorancin al'umma. Annabi fa yana addu'a da cewa, "Ya Allah, kar ka sa wani mutum ya shugabance mu wanda baya tsoronka kuma baya tausayin mu." Gome ce ku riƙa
Kaɗan kenan cikin abin da Sheikh Pantami ya bayyana a zantawarsa da manema labarai. Kuma wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da al'umma da dama a faɗin Najeriya suke ganin bai dace malaman addini su shiga harkokin siyasa ba. Domin kuwa lamarin siyasa, musamman a Najeriya, lamari ne da yake da matuƙar sarƙaƙiya. Inda kamar yadda kuka ji, tsohon ministan a zamanin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewar wancan wani tunani ne daban, don kuwa ba laifi ba ne a tsince su a cikin harkokin siyasa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.